وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. Wata ya je daren rabuwa ko? Allah ya karɓa mana, Allah ya yafe mana, Allah ya biya mana buƙata duniya da lahira, Allah ya mana albarka, Allah ya cika magabatan mu, malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الجنة كما يدعى الله يسبحانه تاسو ويطوف عليهم ولدان مخلدون. Cikin gidan aljanna kasan gidan ba ko gidajen manyan mutane ko manyan shugabanni, ana samun yara da suke kewayawa masu yin hidima, suna sa fararen kaya kyawawa wanda in ka kalle su dama ba ƙazamai ba ne, saboda mai gidansu ko uwar gidansu ko baƙi manya masu shigowa. To gidan aljanna akwai irin waɗannan bayi na Allah waɗanda Allah ya tanade su don 'yan aljanna. Shekarunsu guda guda daidai shekarunsu yake, babu wanda ya girme ma wani. Muhalladuna, sannan ba za su yi laifi balle ka kore su ba. Nan dai da kai da yaron ka wata su ya ɓata mare ko kai mari ko kai kora ko ka dakatar. Allah ce idza ra'aytuhum, in kaga waɗannan masu yi wa yan aljanna hidima, hasibtahum, sai kai tsammanin lu'lu'an mansura, wani diamond ne da aka yada shaka saboda kyansu. Wato waɗannan masu yi wa bayan Allah ne hidima. Yadda ka tsaya nan duniya kai ibada, kai horo, kai hani, Allah ya ce ka yi kaza kai, Allah ya ce ka bar kaza ka bari, kai kuma a lahira sai a baka wanda za su yi maka aiki. To ko ba komai a nan duniya, idan ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kyautata wa iyayenka, sai Allah ya hore maka waɗanda za su yi maka hidima. Ana ganewa? Da zarar ka yi abin da Allah yake so, sai kuma Allah ya maka wanda kake so. Allah ke mana albarka. Na.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Kabira, babbar magana. Gidan aljanna mulkin ba irin na duniya ba ne, siffar ba irin ta duniya ba ne, wadatar ba irin ta duniya ba ce. Ka daina tunani kar ranka ya dinga ma tuna maka waya ina aljanna take ne, waya ya gine-ginen suke ne. Har yau ba mu gama gini ƙasar duniya ba, har yau ba mu gama ginin ƙasa ba. Daga ƙasar muke ɗebowa, a kanta muke jibga nauyi. Tana nan a inda Allah Tabaraka wa ta'ala iya yake so. Imaninka ne zai sa ka ganta, kuma a yi maka abin da za ka ji daɗi. Rashin imaninka ne zai sa ba za ka ganta ba, sai dai kai ido biyu da wuta jahannama. Allah kiyaye. Wa idza ra'aita thamma ra'aita, babbar magana. Idan ka gani ka ƙara gani kuma ka ga aljanna, ka ga farin cikin da yake tare da ita, ra'aita na'iman, za ka ga ni'ima wadda ba za ka iya siffanta ta ba, wa mulkan wasi'an aziman la gayata lahu, da mulki mai girma. Shine manzo Allah yake cewa Allah ya ce adaltu li ibadiyas salihuna, Na yi tanadi ga bayina nagari ma la ainun ra'at, abin da ido bai gani ba, wala udhunan sami'at, kunne ma bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar. Abin ma ya ɗarsu alanka, wai yaya aljanna take ne? Ana cewa za a ba da mata, yaya gidan yake ne? Yaya ni'imar take? Yaya ruwan? Kai abin da kake damun ka, ba ka da ruwan famfo a gidanka, shi ka sani. Ba ka da abinci a gidanka, sai ka fita ka wahala. To wannan wahalar da ka zauna kai a nan duniya, Allah ya ce ka yi, kai din da daɗi ba daɗi, ka bari, ka bari, da daɗi ba daɗi. To sakamakon sai har kiyama ta tsaya. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ka datar da mu. Na'am.
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
In kai mai sha'awar ado ne, ado na gidan aljanna. A nan sai ka yi wanki, dukkan riga ka sai ta ɓaci, sai ka yi wanki, sai an goge. Wata rana yau da gobe daga wajen kafaɗa ko wajen hannu ko wajen wuyanka sai ta fara sarawa. Amma gidan aljanna babu wannan. Aliyahum thiyabu sundusin, suna da wasu tufofi yan gidan aljanna, tufan iri-iri ne, wani baya koya, wani irin tsiraicin ka ne kullum ba za a gani ba, amma kowace riga kasa, kowace tufa ana ganin ta ciki. Kamar yadda yar aljanna in ta daga hannun taka ana ganin bargonta yana yawo, kamar ka daga lemon kwalaba, kwalaba faratas, za ka ta lemon yana yawo. Yar aljanna in ta daga za ka bargonta na yawo. Yar aljanna da za ta leƙo da tafin hannunta nan duniya sai ta ba rana da wata kunya. Yar aljanna da za ta zuba yawun bakinta a ruwan gishiri sai ya fi zuma zaƙi, saboda ni'ima ce dawwama, babu mutuwa. A dole irin wannan bayanai sai mai imani. In ba ya sa'a ba, shedan zai zo ya dinga yi maka waswasi: a ina aljanna take? Ina gidajen? An ce za a baka yan mata kaza, a ina za a baka? Ina za ka je su? Ya za ka yi? Sai ka fara kokonto. Shedan yana rena jahili mai ibada, ya fi tsoron malami mai bacci. Jahili mai ibada bai san me yake yi ba. Wata rana sai shedan ya ce da yayansa, "Zo nuna muku matsayin malami da mai ibada." Shedan sai je da yayansa kamar a sura mutane. Ɗaga ta malam, ina lafiya, lafiya. Malam, yanzu Allah yana da iko ya tattara duniya ya sa ta a cikin kwai? Sai mai ibada ya shiru. Sai shedan ya ce, "Na gama da wannan." Ya yi kokonto ko kuma ya tsaya tunani. Sai ya wuce wurin malami. Ya sa alga ta malam, lafiya malam, tambaya nake yi. Alga ta malam, yanzu Allah yana da iko ya cure duniya ya sa ta a cikin kwai? Sai ya ce, "Kwarai kuwa." Shi malam, da me ka dogara? Ya ce, "Inna Allah ala kulli shay'in qadir." Sai shi ne ya ce da yayansa, ya ce, "Kun ga bambancin malami da mai ibada? Ku yi hattara da malami, in kun yi ƙoƙari kun riske shi, ku kama shi, kar ku bashi. Mai ibada wannan kowane lokaci in an ga dama, tun da jahili ne, in ba ya sa'a ba, za mu kama shi. Ai malami, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ai inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama." Ai malami, in ka ji an ce malam, in dai Allah ne ya sa ma sunan malam, ba naɗin mutane ba. Akwai malam naɗin mutane, akwai malam naɗin Allah. Ina fata mutane su gane. Akwai ma mutane da za su haɗu ƙarfi da yaji su mai da ke malam da ƙarfin tsiya, amma a gurin Allah kai ba malami ne. Kuma malamai in sun ji ka san kai ba malamin ba ne. Kamar mota ce ta zo ta tsaya gurin injiniya, tana wani ƙara. Injiniya ko bai hau ba sai ce motar nan tana buƙatar kaza, kuma hakan ne.
Akwai motocin da suke yawo yanzu, amma iyakacinsu nan tsokin birni. In ka ce a je Zaria ba za ta ba, amma mota ce. Akwai wanda za ka buga daga nan har sai inda mai kare ma za ta tafi. To haka ma shi malami, in dai Allah ne matambarin, shahidan lahu, shahidan lahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Shahidan lahu, malami in dai Allah ne ya sa mar sunan, to fa a gurin Allah ba zai taɓu ba, ba zai taɓu ba. Idan kuka nana shi, to wata rana sai kun yi walle walle. Ko da kaga mutane suna bin malamai, ai malami ya san Allah, shi yasa Allah shahidan lahu. Kuma can ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi, sai ce ulama. Saboda haka malam ya san Allah. Idan ka zo kusa da shi, shi zai shiryar da kai yadda za ka sadu da Allah, domin ya san Allah. Allah baya kulle wa malamai ƙofa. Jahili ma ba a kulle masa balle malami. In jahili ya daga ya ce ya Allah, Allah zai ce masa labbaika, balle malami. Kafiri ma ya shedan ma yayi addu'a, ya ce fa anzirni ila yawmi yub'athuna, Allah ya min zinkiri, Allah ya ce an yi maka. To shedan in dai yayi addu'a an amsa, ina ga matsayin malami. Duk wannan malaman da muke ta bi ake ta rububi, malam wani, malam wani, gwani wani, malam wani, Shehu wani, wane ne wani, ai wani tambari ka gani na zuwa fadar Allah shi za ka je. Kuma duk malamin da ka kama, in dai da gaske kake, sai ya kai ka fadar Allah, sai dai ba malamin ba ne. To ka ɗauki waya ma, kana da MTN ka yi kira, kana da Glo ka yi kira, kana da Etisalat ka yi kira, kana da wacece ka yi kira, kana da wata wannan ka yi kira. Buƙata ka dai ka yi kira a jika a baka amsa. To duk wanda ka ɗauka a cikin waɗannan lambobin sadarwa ka ce alo, aka ce alo, ta biya ma buƙata. To duk malamin da ka kama ka yi sai ya kai ka fadar Allah. Ina fata mutane su gani. Yawa, babu wani malami da zaka ce ana masa bauta. Ba a yi, ba a bauta wa malami, ba a bauta wa annabi, ba a bauta wa mala'ika. Wanda ake bauta wa Allah, ɗakin Ka'aba ma ba a bauta bar. Fal ya abudu rabba hadhal bait. Ka'aba da muke kallo umarni ne daga Allah wajen jifan shedan. In an dawo Mina a daga ba shedan ne a wajen ba. In kai jifan ba shi kake samu ba. Cewa kake bismillahi Allahu akbar, kiran sunan Allah kai, umarni ka bi, ka bi umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a wajen yake ba, har ma wani ya ɗau takalmi, wani ya ɗau katon dutse, wani ya ɗau gwangwani, ce tsinan ne ɗan za ka jefa ma, sai ya maka dariya. Shedan sai ya koma gefe ma dariya, ya ce ka saba umarnin Allah, ba haka Allah ya aiko Annabi Muhammadu ba. Saboda haka yan uwa, dole ku bi malamai. Malaman nan magabata waɗanda suka shuɗe, ku tsaya daidai. Mafi yawa ma sun tafi lahira, sai halifofinsu haka suna nan a zaure suna jira, sauraro ma suke wanda zai ɗau karatun ya zai ɗauki karatun. Bayan ya ɗauka ma, in an kawo alheri makarantar, kai ma a bi ka da alheri. A yi ƙoƙari girmama malamai, girmama Allah ne. Wanda ya girmama malamai ya girmama Annabi Muhammad. Wanda ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama Allah. Wanda ya girmama Allah kuwa zai samu kyakkyawan masauki a gurin Allah. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ake cewa wai sabarikin da yin irin adibajin nan, wa ullo asawira, su boyin su alharini. Allah ya ce an tufatar da su tufa min fiddatin, na daga azurfa, wasa kahum rabbuhum sharaban tahura. Allahu akbar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shayar da su ruwa tsarkakakkiyar tataccen ruwa na gidan aljanna. Allah ka datar da mu. Ai wanda ya sha ruwan Alkausara ma ai ya gama shan ruwa. A Tafkin da Allah yau manzon Allah baiwa, inna a'tainaka al-kautsara. Allah ne yau annan baiwa, ya bashi tafkin ruwan alkausara. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa a alihum salam ko da wa hullu asawir min fiddatin, an tufatar da su cikin gidan aljanna kayan ado na azurfa, min fiddatin ko wa me wasaqahum rabbuhum. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shayar da su sharaban tahura, ruwa na marmari kamar giya tatacciya irin ta gidan aljanna wadda ba a maye ba a tangadi. Shi yasa manzo Allah ya ce in ka bar ta nan Allah zai baka waccan, in ka ci gaba da shan ta nan kuma ba tuba Allah ba zai baka waccan ba. Allah ka yafe mana. Na'am.
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Mashkura. Duka waɗannan ayyuka fa jama'ar musulmi, duk duniya ba mai tsabtar musulmi mai sallah. Duk duniya in dai mutum ba mumini ba ne masallaci, ba wanda ya isa ya ce yana da tsabta irin ta irinta. Duk duniya ba wanda zai ce yana da tsabta irin ta mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Domin waye mai tsabtar masallaci? Babu shi a duniya sai dan uwansa mai sallah. Ka je ka yi bawali, ka yi tsarki, ka yi bayan gida, ka yi tsarki, bani ya fita ko mazi, ka yi tsarki, ka zo alwala, ka wanke hannunka wannan guda uku uku, kai da wannan da wannan da fuska da wannan da wannan, kullum sau 15. Wani dakta ne ya fi ka tsafta? Wani likita ne zai koya ma tsafta? Duk duniya ba mai tsafta mai sallah. Ka kalli bakinka, ka kalli fuskarka, ka kalli hannunka, ka kalli yatsunka wannan, kalli gaba, kalli nan, wa fi ka tsafta? Ka tashi za ka tsaya gaban Allah ƙarau da istighfarin kana zuci, kana alfahari, kana takama, za ka tsaya gaban Allah kana kyakkyawan zaton kan idan da sallar nan Allah ya magafara. Wa fi ka? Ka ce da Allah Allahu akbar, Allah kai ne mafi girma. Ka karanta Fatiha, ka yi sura, ka yi ruku, ka ɗago sami Allahu liman hamidahu, ka zarce ka yi sujjada, ka dawo. Duk wannan Allah kake wa, ba wanda kake wa ba Allah ba. Ka zauna bayan ka gama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka fara da Allahu akbar, ka kare da sallama. Ai ba wanda ya fi ka zaman lafiya. Wa ya fi masallaci nasara? Babu, sai dan uwansa mai sallah. Saboda haka dole za gani ba mai sallah ba ne kazami ne, kazami ne, amma ban da masallaci. Wannan ne Allah tabaraka ta'ala yake gaya wa duniya cewa su muminai waɗanda suka yi imani da Allah, suka ba da gaskiya da Allah, to su ne ba ke cewa da su inna hadha kana lakum jaza'an. Wannan gidan aljanna, wannan gadaje na aljanna, wannan tufa na aljanna, wannan abun kawa na aljanna, wa kana sa'yukum mashkura. Ayyukanku Allah ya gode, kun yi aiki kankani Allah ya ƙara mu. Wato taskar Allah mai faɗi ce, ɗaya za ka yi, man ja abin hasanati falahu mai an kai ɗaya Allah sai ya ƙara ma tara, goma kenan, goma. Saboda taskar Allah mai yalwa ce. Allah ka datar da mu. Na.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Kafura. Allah yana gaya wa duk duniya kowa ya ji Alƙur'ani ba waƙa ba ne.
Alƙur'ani ba tatsuniya ba ne, Alƙur'ani ba bokanci ba ne, Alƙur'ani ba wajen wani annabi ya je ya koyo karatun ba, ko aka yi shirye-shirye kamar da shakiya suke cewa asatirul awwali na tatabaha, wai ƙur'ani tatsuniya ce irin ta mutan da. Ka kasanta musulmai banda gaskiyar ƙur'ani tun da ya zo har yau ba wanda ya isa ya canza mar wasali. In ka fito da shi a fili ka karanta, yaro ƙarami ne zai ce ba haka yake ba, wasali in ka canza. Allah ya ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, mu ne muka saukar ma da alqur'ani Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saukarwa don ka yi gargaɗi da shi, ka yi bushara, ka tsoratar, ka kwaɗaitar, kar ka yi haƙuri, kar ka yi fushi Muhammad. Fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, ka ga abin da Allah zai yi da waɗannan masu ƙaryata ka. Wala tudi minhum athiman, kai mai sauraro. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abin da yasa Allah ya gaya masa haka. Abin da ya faru, akwai wani shakki, wani marar kunya, ana ce masa Utbat ɗan Rabi'a. Akwai Walid ɗan Mughira. Sai suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, so Muhammadu, idan kana buƙatar mata ko kana buƙatar dukiya, farji koma daga abin da kake mana na bai haka ne lafiya? Yau an gane? In kana buƙatar mata ko kana buƙatar dukiya, ka daina wannan wa'azin, za mu baka abin da kake buƙata. Utubata sai ya ce da Annabi saboda rashin kunya, ni zan aura ma ƴata, in koro maka kuma sadakin ƴata, ka san dai yana da tsada Muhammadu ko? To zan ba da sadakin, amma ka daina wannan wa'azin da kake, kace Allah ne ya aiko ka. Walid dan Mugira ya ce ni ko Muhammadu zan baka dukiyata, in baka, in baka, in baka, sai ka ce ya ishe ka. Kun ji wannan? Allah ya ce Muhammadu ka rabu da su, wala tudi minhum athiman, kar ka bi mabarnata fajirai au kafura, kafirai waɗanda ba su yi imani ba. Allah ce kar ka bi su. Yace ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala tudi minhum athiman, kar ka bi waɗannan fasikai masu saɓawa Allah, masu bin sha'awar zuciyarsu, ko waɗanda ba su yi imanin ba dama, kar ka yadda ka bi su. Mai ya ce?
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Tawila. Wadhkur isma rabbika, kai sallah ka ambaci Ubangijinka ka bi shi, bukuratan wa asila. Farkon rana akwai sallah ta azhar da asar, akwai sallar asubahi da sallar yammaci ko ta sallar isha'i. Wa min al-layli fasjud lahu, haka nan da daddare kuma kai ƙoƙarin kai ta ibada. Wa sabbihu laylan tawilan, ka tsarkake Allah wajen tahajjudi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi tahajjudi an san wa min al-layli ko fatahajjad bihi bi nafilatan laka ko asa an yab'athaka rabbuka bi maqam mahmuda. Jama'a, tahajjudi fa ba fa dole ba ne. Wanda Allah ya hore mar yana da halin da zai yi, ya je masallaci zai sa ka nishaɗi. Amma da za ka yi a gida kai da matarka ma ya fi. Da kai da matarka ko da 'ya'yanka ku yi a gida, ai nafila ce, ana son a bar wa gida nafila, a kai masallaci kuma a bari a gida. To shi ta'ajjudi irin wanda muke yi 10 Ramadanu, abin takaici za ka ga wanda baya sallar jami'i a unguwarsu ba a ganinsa da asuba, ba a ganinsa sallar isha'i. Amma idan goman ƙarshe ya yi na azumi, Sai ya ɗau darduma 12n dare ya tafi tahajjudi. Kuma abin mamaki jama'a, malaman da suke limancin nan sun karanta, sun sani, sun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita sallar mace a gida fiye da masallaci, balle tsakar dare. Idan ma ya yadda a yi, a duba yanayin zamani, yadda mutane suke shaidancin zuwa guraren ibada ba don ibadar ba, don kallon matan mutane. Kar a yi mamaki su ma matan su je ɗin don wata manufa, kamar yadda wani namijin zai je saboda girman Allah, wata matar ma za ta je saboda girman Allah. Abin da yake gabanta kawai sallah, shi ma abin da yake gabansa kawai sallah. Ai ba mama abin mamaki ba ne ake sata takalmi a masallaci ko abin makarfon ɗin sallah a masallaci. Ai ba duk mai zuwa masallaci ba ne masallaci. Akwai barawo wanda zai sace wani abu a masallaci. Ba duk mai zuwa ɗaurin aure ba ne an gayyace shi. Akwai barawon wayar hannu, wani ana mutuwa sai ce ai sun ɗauke mu waya. Dama wanda ya je ba ɗaurin auren da ya kai shi ba, abin da ya kai shi don isata. Ina fatan mutane su gane. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya rangwanta wa al'ummar Annabi. Abin da yake ba mu mamaki, wasu matan su je da rasho har da kayan girki a masallaci, kuma za ka ji tana cewa ai cewa ya ba za ni ba, ni kuma na ce ai ibada ce, tunda malam ya ce mana idan za mu je gurin ibada ko mijinka bai yadda ba ka je. To in haka karatun yake, Allah ka yafe mana, mun yi kuskure. In kuma ba haka yake ba, kai ne dan neman girma ka ba su wannan fatawa, to tsakaninka da Allah. Amma mun tabbata idan mace ta fito daga gidan mijinta ba da yaddarsa ba, babu izininsa, har ta je ta dawo, mala'ikun rahama da na azaba suna cewa Allah ya tsine mata albarka, ko ina za ta kuwa. Wannan koyon karatun addini ne, ko ka koya wa matarka, ko ka ɗauko wadda za ta koya mata, ko kuma ka ɗauko wanda zai koya mata, ko kuma ka batta ta je inda za a koya mata. An gane? Ɗan kaƙi ta fita ta je ta koyo addini, amma ka sallar tahajjudi ba wanda ya matsa mata, kai ma ba a matsa maka ba. Raka'a ta yin fijiri, raka'a ta yin fijiri, raka'o'in nan guda biyu waɗanda ake yin su lokacin da aka yi kiran as-salatu suna da ƙarfi. A sai da Aisha tana maimaita yadda Annabi ya ɗauki wannan raka'a biyun. Shafa'i da wuturi ya fi tahajjudin. In ko mutum ya ce ba haka ba ne, ya so ya faɗa ya ce ƙarya ne. Sallar isha'i cikin jama'a ya fi tahajjudin ƙarfinta. Ƙarfin sallar isha'i da asuba cikin jama'a ya fi tahajjudi. Wannan ana neman albarka ta watan Ramadan. To kada garin neman gira ka ƙi yin sallar asuba, ka je ka yi tahajjudi, ka dawo gida ƙarfe 3:30, ka ce bari ka ɗan kishin gida, baka farka ba sai 7. To me aka yi? Me aka yi? Ka je tahajjudi ka dawo ka gaji, baka farka ba sai da gari ya waye, rana ta fito, sallah ta zama ƙara'i, wa kai ka? Fadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Na'am.